Wani matashin kansila a Kamaru na son takara a madadin Paul Biya, bayan da ya shigar da ƙara gaban kotu yana mai ƙalubalantar takarar Shugaba Paul Biya na sake tazarce, da cewa ya saɓa ƙa'ida. Leon Taylor Onana, matashin kansila ƙarƙashin jam'iyyar RDPC mai mulkin ƙasar, ya bayyana aniyarsa ta shiga takara ƙarƙashin inuwar jam'iyyar a madadin Shugaba Paul Biya, wanda ya shafe shekara 43 a kan karagar mulki a Kamaru. A wani mataki da ke nuna alamun rarrabuwar kai ko ɓaraka a jam'iyya mai mulkin Kamaru, matashin kansila Leon Taylor Onana, wanda tun kafin wannan lokaci ya yi ta sukan matakin amincewa da Shugaba Paul Biya mai shekaru 92 kuma ya kwashe kusan shekaru 43 yana mulkin ƙasar da ke tsakiyar Afirka, a matsayin ɗan takara ɗaya tilo da zai yi wa jam'iyyar takara a zaɓen watan Oktoba da ke tafe. Ya buƙaci jam'iyyar ta gudanar da babban taronta na ƙasa kafin fitar da ɗan takara kamar yadda kundin tsarin jam'iyyar ya gindaya, har ma ya ruga kotu kan wannan batu. Duba da yanayi na mai abu da abunsa haƙarsa ba ta cimma ruwa ba, yanzu ya fito ƙarara ya bayyana aniyarsa ta takara ƙarƙashin jam'iyyar ta RDPC a zaɓen da ke tafe, domin a cewarsa Shugaba Biya ba ya cikin yanayi da zai iya sake takara, duba da yanayi na gazawa da ke tattare da shi, inda ya ba da misali da cewa tun bayan zaɓen 2018 jam'iyyar ba ta sake gudanar da babban taro ba, wato National Congress ba. Abin da ke tabbatar da cewa Paul Biya ya rasa matsayinsa na shugabancin jam'iyya. Haka batun yake ga sauran mambobi da ke iƙirarin riƙe irin wannan matsayar a jam'iyya. Matashin kansilan ya soki masu yi masa shagwaɓe, yana mai cewa irin abun nan ne da masu iya magana ke cewa ɗan hakin da ka raina zai ba su mamaki, saboda a cewarsa yana da goyon bayan matasan jam'iyyar da ma al'umma masu kishin ƙasa, saɓanin Paul Biya wanda rabon da ya jagoranci wani taron majalisar ministoci tun a shekarar 2011.